الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau muna Lahadi 17 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na shekara 1437, wadda bata zo daidai ba da 24 ko 24 ga watan April ya 2016. Idan ba a manta ba, muna cikin tafsirin Suratul Taha, inda muka tsaya kan aya ta 115 ne, haka ne? Wa laqad ahidna ila Adam min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. Za mu tashi aya ta 116. Da fata abin da za mu faɗi da wanda za mu saurara, Allah ya sa su amfane mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani filla-filla yadda Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya zamanto nasiya ko ya bar umarnin da aka bashi. Allah ce wa yadkunna lil mala'ikati, ka ambaci lokacin muka ce wa mala'iku isjudu li Adam, ku yi sujada ga Annabi Adam. Fasajadu, suka yi sujada, illa wa Iblisa, sai Iblis aba, ya kiya. Kaga a nan wannan ya ba mu labarin yadda ya fifita Annabi Adam alaihi salatu wassalam akan ainihin mala'iku ne. Amma ga Bakara ai kaga tun ma kafin halicce shi ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya wakili a bayan ƙasa. Sha a ta jalu fiya man yufsidu fiya wa yasfiku dima, ka sanya wanda zai dinga, wanda zuriyar sa za su dinga barna a bayan ƙasa, su dinga zubar da jinaye. Gashi muna ma tasbihi, muna godiya gare ka. Yace musu na sa wani ba ku sani ba. Me yasa suka ba da wannan shaida akan Annabi Adam tun ba halicce shi ba? Domin da aljanu ne ke a bayan ƙasa ai. An fahimci wannan? Suka yi ta shegantaka da iskanci da zubar da jini, aka kore su. To sai suka yi kiyasi tun daga yadda waɗancan suka yi, to wannan su ma kaɗan za su yi. An fahimci wannan? Bayan mala'iku sun faɗi wani dan hasada, a'a, sai don kishi abota wa Allah. Aljanu an aje su bayan kasa, ba sai abin da ya dace ba, sun shigantaka, sun yi kafirci, an kore su. Kada kuma kawo wannan shi ma su zama haka nan. Ina fata fahimci wannan. Sai Allah ce ai na sa wani ku sani ba, ai cikin wannan na akwai Muhammadu. An gane ko? Eh, cikin wannan na akwai Muhammadu, akwai al'ummar Muhammadu. An fahimci wannan karatu? Shine ni alamu ma la ta'lamu. Sai Allah ya sanar da mala'iku, ya sanar da Annabi Adam suna abubuwa baki da kamar da duk mun sani a cikin Suratul Baqara. Sannan sai cewa mala'iku an bi'uni bi asma'i haula'i, ku bani labarin suna yaran abubuwa in dai kuna da gaskiya cewa kun fi cancanta, tunda ai sun ce wa nahnu nusabbihu laka ko mu muke ma tsarkake ka, muna tsarkake ka, muna nuqaddisu laka ko, to ku bani labarin suna yaran abubuwa din. To shi to la ilma lana illa ma 'allamtana.
Ai ba mu ba abin da baka sani sai ka sanar da mu, baka sanar da mu su mu sani ba. Ka mala'iku ba su da girman kai. Cewa za su suka to bari za mu je mu a yi shawara tun a gani. La ilma lana, shikenan ka zo da lahiya. Malam Isa, me kaza me kaza, ban sani ba. Sai me kai shi da kashi zo na lafiya, maganan kakale duba ta tasowa. To shikenan daga ƙarshe suka mika wuya. To shine Allah ya ce wa qulna lil mala'ikati, wasu muka ce mala'iku isjudu li Adam, to ku sujjada ga Nabi Adam. Mun faɗi tun a cikin Bakara, ba goshi ne suka dora ƙasa ba, sujudul inhina ne, ma'ana su gurfana a gare shi. An fahimci na karatu? Su dukusa masa su gaida shi, kamar irin sujjada da ƴan uwan Annabi Yusuf ko su ma suke masa ne, ba goshi suka dora ƙasa ba, durƙusawa ɗaya ita ce sujjada. Allah ne kuma ya ce su yi domin yana halatta a shari'arsu, amma shari'ar manzon Allah yana halatta ba shi halatta. An gano na karatu? Allah ce fasajadu, sai suke sujjada dukkansu. An gane? Dukkan mala'iku suka sujjada illa Iblisa. Wannan istisna ne munqati ce ko me ko muttasil ce? Eh, me ma'ana munqati? Wannan me? Ba su tare lokacin. Shi yana ya ce ba su tare. Eh, ma'ana shi bai cikin mala'iku. Don da suratul Hijr da suratul Sad duk sun ce fasajada mala'ikatu kulluhum ajma'un, mala'iku dukkan su gabaki ɗaya shi za ka kawo ajma'un. Da an ce fasajada mala'ikatu kullum ya wadatar, amma aka kawo ajma'un ba wanda aka bari, dukkan su sai sujada. A shekarun shi Iblis ba mala'ika ba ne ba, amma yana inda aka ba da umarnin, shi ma umarnin ya hau kansa. Shi da matan ai kafi ta ce kana minal jinni fa fasaka an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni wa hum lakum bi'sa lizalimina badala. Shi aljani ne, amma umarnin hadda shi a ciki. Shi ne ce illa Iblis aba, sai ya ƙi. Da suratul Baha da suratul Hijr duk cewa yi aba ya ƙi, bai faɗi dalilin ƙin ba. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in fa idha minni wa nafatu fihi min ruhi fasajada al mala'ikatu kulluhum illa Iblisa. Kaga aba ce ya faɗi, ina fata fahimci wannan. To amma suratul Sad sai ce idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharun min hama'in menene min tin fa idha sawaitu wa nafatu fi min ruhi faqahu lahu fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un illa Iblis min istakbara wa kana min al kafirin. Da ta da Hijri yaƙi, amma asad aka ce ya girman kai. To da ɗaha da Hijir da Sad duka su makiya ne, duka sururi makiya. To da aka zo Madina a Bakara sai ya ɗauko karatun ɗaha da Hijir da Sad sai ya haɗa su wuri guda. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin. An fahimci wannan karatu? Yaƙi ya girman kai, ya zama ta cikin kafarai. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ce faqulna, sai muka ce ya Adam, ya kai annabi Adam, inna hadha, kaga wannan shedanin, aduwwun laka, maƙiyinka ne, wali zawjika, maƙiyin matanka ne, fala yukhrijannakuma min aljannati, kada ku bari ya fitar da ku daga aljanna, fatashqa, kai zaka ci wuya. An fahimci wannan? Allah yana da adalci. Yace ya kai Adam, inna hadha, kaga wannan shedanin, aduwwun laka, abokin gabanka ne, wali zawjika, da matarka. Bai kawo zuriya saboda lokacin bai da zuriya, daga shi sai matar tashi. An fahimci na karatu? Yadda ya ga annabi Adam ɗin nan, hakan mu ma ya ga mana yi.
Inna shaytana lakum fattakhidhuhu innama yad'u hizbahu. Wace sura ce? Wace sura ce? Eh? Sura me? Dur. Ha ba. Ban yadda da kai ba. Ko miskalan zarratin. Sakin lalu ta malam. Dur. Ya ake bayar ma ba labarin ne ba cikin sura ne. Wa tura kitab musturfa. Yawwa da suratul Fatir ke sai ce eh da yake duk ƙarshen salawun ne ko? Ya ce shaidan abokin gaban ku ne, ku riƙe shi abokin gaba, kira da nasa yake don zama ta cikin 'yan wuta. Kage da ka ja annabi Adam kunne, mu ma ka ja mana kunne. To sai Allah ya ce abokin gaban ka ne da kai da matarka. Fala yukhrijannakuma min aljannati, kada ku bari ya fitar da ku daga aljanna. Fata shaqa, kai zaka ci wuya. A ita ba za ta ci wuya ba? Wani wuya ba ta ci? Shi yasa Imam Qurtubi a tafsirinsa yake cewa wannan aya take nuna karara cewa namiji shi aka ce ci wuya wajen zamantakewa aure. Eh, domin da ci da sha da ba da wurin zama da tufatarwa da koyar da addini dole akan kai yake. Dan Allah, ana ci cikin sauƙi? Na'am. Ana sha cikin sauƙi? Ana tufafi cikin sauƙi? Ana samun wurin zama cikin sauƙi? To fata shi kakar miji ka zaka ci wuya. Kaga ka Allah ya tsaro shi namiji shi zai ci wuya, ita mace ta zo na ne a kawo mata. Sai bature shi a'a, shi bai yadda ba, ita ma macen dole ta ci wuyan. To da Allah da bature da Allah wa ya fi son mace? Da wanda ya ce wane zo na ciyar da kai, da wanda ya ce a tashi ku ciyar da juna, waye ke son ka da sauƙi? Wanda ce ka zo na ciyar da kai. Amma bature shigantaka ya wanke kwalen wa'ansu yanzu saboda Allah. To in ya mutuwa ka zama da kisha kenan. Wai tun da kai dole kai za ka fara mutuwa, ko kana so ko baka so. Eh, kai ka bani kai ne dole ka mutu. To wai yanzu mutu saki yaya? Ka ji wake da ya zai to ba ku ce a ita ta mutuwa ko ita ba ta mutuwa. Kuma ita mace yadda Allah ya tsara rayuwarta, ai babu bone a rayuwarta, babu wahala a rayuwarta. Tana budurwa nauyinta na kan mahaifinta, ba haka nan ba ne ba? In aka auren ma ita, nauyinta ya tashi kan mahaifinta ya koma kanwa? Kanka. To sai ka mutu, nauyin zai koma kanwa? Iyaye. In kuma yara sun riga sun girma, nauyin kuma kan ya. In ta tsuwa, nauyin na kan yayinta da ƴan wanta. To ga kuma ba in kana gidanku nauyin kana kanwa? Kanka da kai gemu. Duk abin da za a ma taimako da fi sabilillahi, neman lada ne. In ba dai ko kana karatu ne ba, an ce ka je ka karatu, kaga wannan ce to kaga an ce kar ka nemi kuɗi kenan, to shikenan dole a ɗauki nauyin ka. In kai aure, nauyin ka na kanwa? Ka gani? In ba ta ka ta mutu, nauyin ka na kanwa? Ka gani? Inda nauyin ka zai sauka kanka sai idan Allah ya sa yara sun girma, Allah ya sa yaran masu albarka ne, eh, da sharadi nauyin ka sai ya tashi kanka sai koma kansu. Amma ba masu albarka ba ne ba, zai ce to kaga shi, wato shi baba kana ganin shi na akwai shi shigin sa ido. Kaji baban su hadda shayi a ciki sa idon ma duk shekara sai na sai mai buhun shinkafa. Kaji a shekara ke sai mai buhun shinkafa, matsiyaci dan da ba a roƙon wani dan domin sa. Yan wani dan ka gan shi ka ni ma Allah ba ni da Allah ya sauwaƙe. To shine Allah ce fatashqa, kai zaka cuya. To da Allah da Annabi Adam din ya hito, mazan na cuya ko ba su cuya? Allah ko? Mala kana da mata? Eh, guda na da zaka aure ka cuya? Allah wala ya ce sosai. A to malam, Ba sai da ya je ya kai kuɗin sadaki ba, ya dan sai akwati adda akwati ko a to kaji ko ya ta gwagwatu ma, an gwagwatu ma bayan kuɗin jin magana da jin zance, kuma ka isa ka dinga zuwa zance ba ka dan isani ne. A ka ce to assalamu alaikum warahmatullah, inna alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu. A matsayina na Alaramma wanda ke jawa malam baki wajen tafsirin la. Saboda haka ma salam, zan dawo jibi. Zai samu yo kada wai na ja malam baki yo ko malam ne. Allah ya sauke ta, Allah ya taya mu riƙo. Eh, Allah ke taya mutum ba da shi ba. Eh, tambi Musa ka ji ko aka ce wayanka ne? Ina haka ne ba wayan shi ba, ba dabara shi ba. Allah ne kawai ga mallam. Duk wanda ke da mata ce ma wayan shi kirkir mata shi, wala ƙarya yake, ƙarya kake wallahi. Ko nawa kake da saba wata kuwa, lamarin na Allah ne. Shi yasa ku daina jin tsoro matasa. In yakunu fuqara yughnihum Allahu min fadli. Kai dai ka tabbata kana da sana'a, ka tabbata kana da sana'a. To kawai to da abokina za kun tafi al'amri fa kun fi kawai ka sa kai. Allah ya samu dace. To Allah ya ce inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara. Wannan ayar tun ban da wayo nake jin ta a bakin wani gurgu. Eh, duk wanda nan kwana biya san wannan gurgun. Wani gurgu ne shi barin shi kenan. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ari, inna laka alla taju'a fiha, shi barin shi kenan. Ni kuma na dace tun lokacin. Ce wata nan za mu san meye wannan Allah taju'a fiha nan. Ashe malam, ashe abun karatu ne babba, ashe nakali ne. Allah ce inna laka alla taju'a fiha, lalle tabbas ba za ka ji yunwa a cikin aljannan nan ba, wala ta'ara, kuma za ka yi tsiraici ba. To shi mai bara da ke faɗin wannan, wato kuma yana cewa Allah ya raba ku da yunwa, Allah ya raba ku da tsiraici kenan ya faɗi yayi. Ba addu'a ba cewa ba addu'a ce. To shine Allah ya ce annabi Adam laka Allah taju'a fiha, a cikin aljanna dai ba za ka ji yunwa ba, wala ta'ara, kuma ba za ka yi tsiraici ba. Idan ka ji cikinka na zafi, me kenan? Yawwa. To kaga zafin ciki shine yunwa ko? To idan babu tufafi za a ji zafin waje ko ba za a ji zafin waje ba? To kaga munasaba kenan. Babu zafin ciki ko ba na waje, ba za ka ji yunwa ba ko ba za ka ji menene ba, ba za ka tsiraici ba. Sa'annan wa annaka la tazma'u fiya, ba za ka ji kishin ruwa cikin aljannan nan ba, wala tadha, kuma rana ba za ta buge ka ba. To malam yanzu ko a duniya naka ce ba yunwa, ba kishin ruwa, ba bugun rana, ba tsiraici, an haye ko ba haye ba? An haye. Duk kujuba kujuba me yake gudu? Ba yunwa ba, da tsiraicin ba, da kishirin ba, da kuma rashin tufafi ba, to duk an samu. To aljanna ka take. Allah ke kwadaitar da shirin ni'imar da shi aljanna. An ga mai ni'imomin domin kada fa ya kuskure bari fashe ɗin ya ainihin fitar da shi. To bari mu je daga kare fa waswasa.
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Shikenan annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa Hawwa suka zo na cikin aljanna, sai dai su wanke 10 su tsoma 5. To fa waswasa ilaihi shaytan, Sai shedan ya sanya masa waswasi. Qala, ce ya Adam, ya kai Adam, hal adulluka ala shajaratul khuld, shin ba na shiryar da kai bishiya ta dawwamawa, wa mulkin la yabla, da mulki wanda kuma bai yankewa? Alwaswasatu da alwaswas duk ma'anarsa ɗaya ne, ma'ana sautin khafi, sauti ne wanda ake ƙasa ƙasa a ɓoye. An fahimci wannan karatu? Fa waswasa ilaihi shaytanu, sai shaytan ya gaya wa annabi Adam magana ƙasa ƙasa a ɓoye yadda zai ji. A ni ban gane ba, wai shi shaytan da yake yin sujada ba an kore shi daga cikin aljanna ba? Na'am, ba bayan naka ce ya Adam iskun anta zo ka jannata ba, wala taqrabu hadhihi shajara, ko ba bayan nan ba ne ba? To ya kuma aka yi dawo kuma ya sanya mai waswasi? Abin tambaya kenan. Ai shi an riga an kore shi, ukhruj minha maz'uman madhura, ka fita abin cin mutunci, abin kora, kuma ya fita nan. To ya aka yi dawo kuma ya sanya mai waswasi? Ku nake tambaya. Na'am, yi magana malam. Ya dawo da eh, ai na san kaddara ce da mamana. Wai ya haka ya dawo? Wai yadda dawon ne ni ban sani ba. Na'am, kun shiru kuma?
Ya dawo ne ta hanyar da yake samun ɗan adam.
Ta hanyar?
Ta hanyar da yake samun ɗan adam wasu wasu.
To.
Ya dawo cikin aljanna.
Oki, ba shi aljanna ya dawo ba. Da kyau, ka ji shi kuma nashi fahimtar. To aljanna ya dawo malam, aljannan ya dawo. To ya kai? To nan akwai isra'iliyat, zantukan tatsuniyoyi na Yahudawa. Wai ai dama can da aka koro shi, to da wani maciji ne aka koro su. To da zai dawo sai ya shiga cikin macijin, an gane? Sai macijin ya kurda cikin aljanna. Mala'iku ba san da macijin a cikin, ba san da shedan a cikin macijin ba. Wannan ƙarya ne, ƙarya ne, ba haka ba. Cikin biyu abu ɗaya ne ya faru. In ma ya zo kusa da aljanna ɗin bai shiga ciki ba, tunda Allah ya ba shi ƙarfi da iko na ya juya mutum ko da daga nesa ne. Fa waswasa ilaihi, yayi mai magana ƙasa ƙasa yadda shi Adam ɗin ke ji muke fahimta. In ma kuma Allah ya ba shi daman dawowa ba don daraja shi ba, sai don jarrabawa ga Nabi Adam nan. Ka fahimci wannan karatu? Wannan su ne zattuka mafi ya inganci. Ana magana wani maciji ga duk aje wannan menene ƙurungus kan menene yawa. To shikenan. To nan Allah ce fa waswasa ilayhi shaytan, Allah shaytan ya masa menene? Ya sanya masa waswasi. To shi kada ya ka sanya waswasi ko hada matar shi? Na hada ita? Ina dalilin ka? Tunda ya ce aka wasu wasa ilaihi, kana da dalili? Na? Ha? Yawwa. Fa waswasa lahum ash-shaytanu wa qala ma nahakuma rabbukuma. Kaji sunan Arafi can sai ta fasara mana nan ilaihi, can kuma fa waswasa lahuma tafniya ce. Shaidan yau dukkan su biyu din waswasi, da Adam din da menene da Hawa din. Qala, ya ce ya Adam, kaga ashe waswasin magana yayi, tunda qala ya ce ya Adam, ya kai Adam, hal adulluka ala shajaratul khuld, bana nuna ma bishiya itaciya wadda idan aka ci ta za a dawo ba, da an ci sai da aljanna ba fita. Ya biyo ta hanyar sha'awa ne ya kama annabi Adam, domin duk wanda ke cikin jin daɗi abin sai shiga wahala. Shi dai Allah bai ce mai zai hita, kwancin zai hita, amma tun da ya ga daɗin nan dai 100%, kaga dole ji tsoron maganar fita. Shi ne ce to in dai baka son fita, akwai ta bishiya wadda da ka ci ba za ka yi ta ba. An fashe na karatu? Wa mulkin la yabla, da kuma mulki wadda bai gushewa. Wannan itace wace itace ce wadda Allah ce la taqrabu hadhihi shajara fatakuna min az-zalimin? Wace itace ce? Wasu itace kaza, itace kaza, duk mawquzatul mutaraddiyatu ne. Ba wanda ya san kowace itace ce sai Allah. Da akwai fa'ida ka san ko itacen mangoro ce ko abarba ce, da sai Allah ya faɗi sunanta.
Illa kawai dai hadisi ya tabbata wanda Imam Abu Dawud at-Tayalisi rawaito, ba Abu Dawud Sijistani ba. Abu Dawud din guda biyu ne, akwai Sijistani, akwai Tayalisi, duka su malaman hadisi ne. To Imam Abu Dawud at-Tayalisi ya rawaito hadisi sahih. Man Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna fil jannati shajara, a cikin aljanna ko ta bishiya, yasiru raqibu ta tadillaha mi'atu amin ma qata'aha. Idan mutum ya to a su kwane akan doki zai shekara 100 bai gama wuce inuwar wannan bishiyar ba. Ala wa hiya shajaratul khuld. Ku saurara, ita ce wannan bishiyar da aka faɗi a Qur'ani ta shajaratul khuld. Kaga an ce bishiya ce, ba faɗi sunan da ba, ko shi manzo Allah bai faɗi sunan da ba. An mace wannan karatu? To sai ya ce masa mulkin la yabla, da mulki wanda bai gushewa. A suratul arafi kai sauri ka gano ya ce masa can. Na'am. Ah, ka tsallake inda karatun yake. Kan ka zo fa zallahu ma bi gurur. Aha. Aha, wa qala me? An hadhihi shajarati illa an takuna malakaini, ko illa an takuna malikaini. An wace na ko? Ko da illa an takuna malakaini. Allah bai hana ku cin wannan bishiyar ba sai dan kada ku zama mala'iku guda biyu. In kuka ci ta za ku zama mala'iku ne ku ci gaba. Ko kuma illa an takuna malikaini, ya hana ku ci ne dan kada ku zama masu mulki guda biyu. To idan ka ɗauki wancan kira ta illa an takuna malikaini, sai ta zo daidai da wa mulkin la yabla. An fahimci wannan karatu? In kuka ci bishiyar za ku samu mulki, ku zama masu mulki guda biyu, wannan mulkin kuma ba zai gushe ba. Ka san mulki na da daɗin tsiya, musamman a Najeriya. Kawai a mulki daɗin ke gare shi a Najeriya. Tabin da kana da immunity, wato mana kana da istisna, kai baka laihi inda kana mulki a Najeriya, kai waliyi ne. Sau da haka sai ka ɗabi kuɗin mutane ba matsala, sai dai a lahira. Ko akwai matsala, ka taka wanda ka so, ka karya wanda ka ga dama, ka tantance wanda ba ka so, ka ce ma'aikacin bogi ne, ko da ko na asalin ne. Ka hana wasu albashi wata 3, wata 4, ka ce muna sane, duk muna kan bincike ne, abu zai kyau. To wata 4 ba albashi, wata 5, wata jiha kenan ba, ko ba ku jiyan rediyo ne ku, amma wai ana sane. To su ci kasa wata 5? Na'am. Sai ka rushe gidan duk wanda ka dama, ka ce bai da me? Kun yi shiru, ban san munafinci, ku yi magana. Ka ce bai da izini. Wanda kakannin suka ba su gona, ka ce a ai da su da kakannin nasu mallakan gwamnati ne. Ka ƙwace gonakin, ka ƙwace filayen, ka rusa gidajen, ka ce an yi. Wanda zai abin da zai yi je yi. Haya, yaro baka da wayo wallahi, yaro baka da hankali. Manna Allah cewa ka ji tsoron zalunta wanda bai da yadda zai sai da Allah yi. Yaro za a gane baka da wayon ka ji alkiyama wallahi. Allah ya sauwaƙe. To ya ce hal adullukum ko ala shajaratil khuld wa mulkin la yabla. Fa akala minha. Wannan fa'un sababiyya ce, ma'ana don wannan daɗin bakin da ya musu. Ai ka sa a rafi ma wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin fadallahuma, har rantsewa yi ce billahi allazi la ilaha illa shi da iska ne yaji rantsuwa na fi sabilillahi ba Allah ya ce ni da siya nake da yake da yayi shedancin nashi ya sai dan annabi Adam da bai jiki bai bashi ba, sai ya rantse. To shi kuma bawan Allah haka rantse har sai ya ɗauka da gaske ne. Shi kenan fa akala min hahu, sai suka ci wannan bishiyar din da Allah hana su ci. Fa badallahuma sawatuhuma, sai ga al'aurarsu ta bayyana gare su. Sau'a a larabci na nufin abin da ke muni. An mace na karatu, abin da ke muni nasu sai bayyana gare su. Me yasa Allah ya kira al'aura da abin da ke muni?
Domin ɗan adam yana zindar ba da kyau gani wallahi. Eh, sai ta godiya ga Allah da ya suturta ka lokacin saduwa. Sutura ne Allah ya ma. Eh, don yadda ke zindar ɗin nan baka da kyau kamar kala zaracin da za a ɗauki hotonka ka gani sai ka fashe da guga. So suturan nan ita ce kad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khair. Kaga tufafin nan ba ƙaramin fa asiri Allah na adam ba. Yanzu ko mutum ko wani ya shigo wannan zindar, wallahi sai abin ya baka haushi. Da wani kai sai ka rasa gani, wai buhu ne, wai buhun masara ne nan koko bai ya kai a fitar karatu. To da suke ce ayan taciyar sai al'aurar ta bayyana gare su, da suna cikin tufafi sai suka koma tsaraici. Allah sai ba su da tufafin, domin sabon Allah na keta mutuncin mutum. Wa tafiqa, sai suka tafi yaksifani alaihim min warqil janna, suna ta jawo menene a ganyayyaki, suna ta dora bisa juna bisa juna don su rufe menene al'aurar su cikin tufafin cikin menene ganyayyaki aljanna din. To shine in ka zo nan sai ka tsaya, sai ka ɗauko ta a rafi. Wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajarati wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. To sai ka tsaya nan, kar ka wuce. A lokacin da tufafin ya bai alamar ta bayyana gare su, suna ta ƙoƙarin sarbe cikin su, Allah ta ba na ga maku ba cewa shaytan abokin gaban ku ne? Ko ban ga maku ba? Na ga muku. To shikenan, wa asa Adamu rabbahu fagawa. Adam sai ya saba wa Allah mahaliccinsa, kuma sai karkace daga tafarkin daidai, shine gawa. Na fice na karatu, ai akhta tariqus sawab, tafarkin daidai din shine kada ci wannan yayi taciyar. Kada ku manta tun bakara mun ji cewa duk yayi tace cewa kai haythu shi'tu ma ragadan, duk su ci ai tace baki da face bishiya guda ɗaya. To in ban da dai mutum mutum ne, kallon yayi tace nawa ke cikin aljanna? Allah kadai sai yawan su. To da Allah da hana ka cin guda ɗaya, me matsala ciki? Shi yasa hadisi ya tabbata sai Muslim sai Buhari, manzo Allah ce Annabi Musa da Annabi Adam sai suka halu. Sai Annabi Musa ce, amma kai Annabi Adam, anta kharajta an-nasa min al-jannati, kai ɗin nan dai kai fito da mu daga aljanna, ka ja mana matsala, ka riga da ake tawa da duniyar nan duk kai ne. Sai Annabi Adam ya ce eh gaskiya ne, kai Allah ya baka risala ko kuma ya keɓance ka da magana da shi. To amma bin mamaki duk wannan falale da Allah ya baka, fala talumni ala shay'in qad katabahu Allahu alayya qabla an yakhluqani. Ya zaka zarge ni da abin da Allah ya riga ya rubuta zai faru tun bai halice ni ba? Tun ba halice ni ba ya rubuta cewa duk wannan abin zai faru kuma zan taho duniya haka ma maru da kai. Manzo Allah ce sai Annabi Adam sai ka da Annabi Musa wajen jayayya. An kada shi kuma kada shi ba? Da akwai sauran jayayya kuma? Shi ne sadaqallahu alazim. Shine Allah ce wa asa Adamu rabbahu fagawa thumma ijtabahu rabbuhu. Bayan nan sai Allah ya zaɓe shi, fataba alaihi, ya yafe masa, wahada, ya shirye da shi. To kuma sai ka ƙara komawa inda ka tsazin karatun ka ɗazun. Alama na hakuma an tilkuma shajaratu wa aqul lakum inna shaytana lakum adu mubin. Sai aka ya a to kar ka jata, kar ka jata, eh ka dai jira to kai tsallan yin koma bakara. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin. A ba za ka yi da sawa ai ba yi da sawa. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, ba yayi laifi ba. Adamu sai ya samu kalmomi daga Allah mahaliccinsa. To waɗanne kalmomin ne? Sai ka tsirif, sai ka je can a rafi ɗinka ɗazun. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Sai ka ƙara koma bakara. Sai ce fatalaqa Adamu min rabbi kalimatin fataba alaihi innahu huwa.
Shine sun mashtabahu rabbu kenan. Da Allah ya zaɓe shi sai ya bashi kalma. Me kalmar? Ya Allah, mun zalunci kawunan mu, in ba kai mana gafara ba, kai mana rahama ba, za mu zama ta cikin azzalumai. To sai Allah ya ce to an yahi. Shine sun mashtabahu rabbu fa taba alaihi wa hada, kuma sai ya shiryar da shi. To an yahe, an shiryar, to a cikin zama aljanna? A ja mu ji.
قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
Qala, sai Allah ya ce ihbita minha jami'a, ku fita daga aljanna dukkanku, ba'dukum li ba'din adu, sashin su ku zamanto abokan gaba ga sashi. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, tabbas shiriya za ta zo gare ku daga gare ni. Faman ittaba hudayya, duk wanda bi shiriya ta, fala yadhillu, ba zai bace ba, wala yashqa, ba zai rashin arzikin lahira ba. To kaga Allah ya ce dama ya ce musu fala yukhrijannakuma min aljannati, ko an faɗi musu dama da sun biye mai za su fita aljanna. To kaga yanzu za su cika alƙawari yayi, ai sun biye mai sun ci an yi tacar, to sai mai kuma sai fita aljanna. To kala sai ihbita, ku fita. Wannan ihbita mutum nawa ne? Yawwa, da shi da wa? To da shi da matar shi ko? To kuma bakara ne kuma sai nake ji dake ban san Qur'anin ba sosai, amma a bakara sai kuma ya ce wa qulna ihbitu, me eh ba ce ihbitu min ba ko bai hadi ihbitu ba bakara? Kuna shakka ne? A to ya ce ihbitu, ku fita da sifar me jama'a nawa? To nan kuma ihbita jama'a biyu. To ya kai na shikenan, ka zo na lafiya, ka zo na lafiya. Sai yake koya ma larabci ka gane cewa jibi na fara da mutum biyu ne. Shi yasa a nan wurin ihbita, can kuma ihbitu. Kada ce to kuma wannan wuce biyu kuma can biyu, ya lissafin yake? Haka lissafin yake. Jami'i na fara da mutum biyu ne. Sai ce ihbita minha jami'a, ku fita ku biyu ɗin nan da kai da matarka baki da. Ba'dukum li ba'din adu, sashen ku zamanta abokan gaba ga sashe. To da waye da waye abokan gaba ga juna? A'a, ba shi yana cikin wannan magana ba. A ihbita ba kun ce Adam da Hawwa ba? To ba'dukum li ba'din adu, ai da su biyu ne ake magana. Ko ka ji magana shi dan nan wurin? Yawa, to aha, ai annabi Adam yawa da kai da Malam Isa fita gaba. Ka ba da annabi Adam ba ne ba? Shi ba? To ku ne ku ta gaba. Haka magana take. Ba'dukum li ba'din adu, mutane ne. An fahimci wannan karatu? Dan menene? Waj'alna ba'dakum li ba'd menene? Fitna atasbirun. Mun sanya sashen ku fitina ga sashe, za ku yi haƙuri. To wani sashe ne fitina ga sashe? Maza ba fitina ne ga mata ba? Kun yi shiru. Mata ba fitina ne ga maza ba? Kaji babba kuwa. Masu kuɗi fitina ne ga talakawa ba fitina ba ne ba? Talakawa fitina ne ga masu kuɗi ba fitina ba ne ba? Shugabannin Najeriya eh fitina ne kuma fitina ba ne ba? To yaji ba'dhukum li ba'dhin fitna kenan. An fahimci na karatu? Me ma'anar fitina? Jarrabawa. Shine ma'ana azubu din kuma. Idan talaka ba imani ya gare shi ya ga mai kuɗi sai ya ji haushi shi Allah ya isa. Ko ba kake yi ba? Da mai kuɗi ya wuce da wata lafiyayyen mota wadda ke numfashi da kanta sai ce Allah ya isa, ai dai za a je can. Kaga wannan rashin imani ne. Me ka magana Allah ya isa, ka san shi ne? An mace na karatu? Ka fi suna kenan. Su kuma masu kuɗi sai Allah ya sanya su jin haushin jin warin talakawa. An fashe na karatu? Wani mai kuɗin ko sau aka zo daidaitawa da kama zo da kawai sai matsa gawashi. Wallahi ni na shaga nan da ido na. Ba fannin masallacin ba, kar ku ce wani masallacin. A Ayan kwanan sunna ne nan wurin. Yawa, da ka kawo kafa sai haka, da ka kawo sai ƙara haka, wani ma sai ya taiba ma wurin. Dan me? Wai idan ka taba shi zaka guga mai talauci. An fashe nan karatu? Hatta zakka da ake ba da wani haushi bai ji yana baku zakka. Wani haushi, a to ba dai jin haushi ba, me yasa aka ba mutane 200? Wannan jin haushi ne mana. Wa ya ce ba da, ina Allah ya ce ba da 200? In ba na jin haushi ba ne ba. Yanzu da Malam Isa ɗin nan, kai ƙwace ƙwace kamar miliyan 1. Ya ga gani? Da Allah zakata ko ba ba? Eh? To haka ni? Kira ba zai zo ko? Ka ji ko? Kada ku gishi. Ya ce kira ma ko ta da tafi wannan yau. Amma ba ta fita tunda babu zakka mai nauyi. To amma da ni haushi, to aka baka miliyan aka ma zaka kuɗi. Zaka daina cewa Alhaji baka da asuba. Allah kiyaye ka. Ya doge yi ɗin nan. Don mutuwar zuci. Mutuwar zuci ne mana. Baban ka zo ce Allah kiyaye shi ba. Amma da wani guda zai Allah kiyaye ka sai ka yi. Shi ma sai ɗauko 500 da hannun hagu ya jefa ma, tun da kai wulaƙantacce ne, kai ne asfalu safilina. A kan me? Talauci hauka ne? Ba hauka ba ne ba. Shi da aka ba kuɗin ba rawa yau Allah ba. Kai da ba a baka ba, ba zagin Allah kai ba. Ibtila'i ne. Kada ka ji haushin shi, shi ma kada ya rena ka. Ka ji da mun yi kenan. Kai ba jin haushi, sun babu reni. Haka duka mai sallama. Yankau da girman ka gefe guda ya miƙo ma hannu. An mace nan karatu? Kai ma kada ka zama da wulakantacce abin wa rashin kwanan lafiya sakare. In babban miƙo hannu miƙa mai ake. Ba wai alwala ka mai ba. Ina mun Allah mun tuba. Kun tuba? Allah shi da shi na addini. To kaga shine ba'dukum li ba'din adu. Kuma ba san wani abu ba. Haka nan ma kai wani zaka ba haushin kawa. Da za ta tambaye shi dai mai mace ni dai bai mun ba. Kaji sai ka ce motan da kakan shi ya zo. Haka nan kawai dan shi dan wuta ne kawai. Shi za ke jin haushin bawan Allah. Yanzu ka lura in kai dan ustazu ne, to duk wanda fa ba ustazu ba jin haushin ka suke. Wanda ba rusu da addinin nan ka kai ba kai ba ruwanka da su ko akwai ruwanka da su ne, amma da kawace su kuma sai su ji haushi. Kai Allah ga ustazan nan. To me ma? Shi bai ce ma kala ba, bai ce ma dan wuta ba, ba ruwan shi da kai, amma kai kana jin haushin shi. Eh, ai in bai ji haushin ka ba, bai shiga wuta ba shi kuma ai. Shine zanna ba adukum li ba'd menene? Adu. Sai Allah ya ce fa imma ya'tiyannakum minni hudan, tabbas shari'a za ta zo gare ku daga gare ni. Za ta zo gare ku daga gare ni. Wace ce shari'ar? Zan turo manzanni, zan sauka da littafai. Faman ittaba hudayya, duk wanda ya bi shari'ata, ya yi imani da manzanni na, ya bi littafin da saukar, fala yadillu, ba zai bace ba nan duniya. Mata dai kam ba ka bai ta duniya. Wala yashqa, in an je lahira kuma ba zai rashin arziki ba. Ba an ce wa minhum shaqiyyun wa sa'idun ba, to kai baka cikin shaqiyyun nan in dai ka bi littafin da Allah ya saukar da kuma shari'ar da manzo ya bari. Allah ka ba mu ikon bi. Za mu zakara insha Allah ta'ala. Mala, ina buƙatar addu'a gare ka, ka taya ni da yan wana ɗalibai akan wata buƙata ta alkhairi. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. To Allah ya sa mu dace. Malam, na Allah muna da buƙatar addu'a dangane da rashin lafiyar wani yaro wanda ya kamu da ciwon daji. Muna fatan Allah ba shi lafiya, duk marasa lafiya Allah warkar da su. Malam, wani abu ne yake faruwa a wasu gidan man fetur ɗin da ake saidawa 86. Malam, idan mutum ya ce a cika mashi tanki, sai a ce sai ya ba da naira 50 ko naira 100. Shin malam ya halatta ba da wannan kuɗi ko bai halatta? To su dai masu karɓar kuɗi suna shan haram. E, wuta suke ci. Dan an ci a sai da ma 86, an shi naira 100, ya tashi nawa? To gani? Naira a ya wuce haka ai. 100 ba aka kara aka abin da za ka saya. Wannan ba shi halatta.
Amma kai da kake badawa tilasta shi sa ka ba da, don baka badawa sai dama ba. To a ka'idar shari'a duk abin da yake haƙƙin ka ne aka ce ba za a baka ba, dole sai ka ba da cin hanci, kai ka ba da baka yi laifi ba. Ka duba Subul Salam za ka ga karatun karara. An mace na karatu, haƙƙin ka ne sai aka tilasta ka ba za a baka ba sai ka ba da cin hanci, to kai ka ba da baka yi haram ba, amma shi wanda ya ci dai ya ci wuta. Allah kare mu da kariyarsa. Malam, akwai wasu mutane da suke zuwa neman magani wajen iska. Iska? Wace iska ciki? Aljanu ke ko? To, sun ce ba haramta ba tunda ba duba take yi ba, sai ka bari matsalar ka ya halatta ko bai halatta ba, a kafirci na. An mace na ko? Eh, mutum ya je neman magani wajen aljani kafirci ne, ba shi halatta. Malam, menene hukuncin macen da aka sake ta bata gama idda ba take zance da maza zawarawa? To aka kama ta da ita da su sai masu bulala, don suna zance da matan wani. Matan wani ce ai, in bata gama idda ba matan mijinta ce, in ya ga dama gobe ce ya maida ta. Sadaka yanzu ita tana zance da mazan wasu, su ma suna zance da matan wani, kaga sai a musu bulala kotu. Wannan shine, in ko ba kama su ba su tuba ga Allah su bari, ba shi halatta. Malam, ya halatta a rubuta Alqur'ani da Hausa boko ko da ajami? Ya halatta da ajami, domin ajami bai da bambanci da rubutu da larabci na ai. An mace na karatu? Ajami a harfin larabci ne ai. So in ba dai ko fassara ce za a rubuta da ajami ba, fassara za a rubuta da ajami wannan ba matsala, don ka harfan larabci ne. Amma da menene transliteration, an gane? Mutuni mun daina rubuta wa yara transliteration a yarke, sai dai mu rubuta musu Arabic text da translation. An fahimci wannan karatu? Yawwa. Malam, Allah fasara min wannan hadisi. An Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhum qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laysa minna man lam yarham saghirana wa lam ya'rif sharfa kabirana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda bai tausaya wa ƙananan cikin mu, ƙanana shekaru, ƙanana a wadata da sauransu da sauransu, an gane, duk wanda bai tausayin su bai tare da mu. Haka nan duk wanda bai san kimar manya ba, manya a kuɗi, manya a mukami, manya a shekaru, manya a karatu, an mace na karatu, kowa zai iya sakan mai magana yadda ya ga dama. To manzo Allah ce babu rumu da shi. A shekara addinin musulunci addini ne na menene? Na tausayi da kuma girmamawa. A tausaya na ƙasa kuma a girma na gaba. Na to yana ganin lokaci yayi, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya ƙara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah shirya da mu shi na addini, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya Allah ka iya mana, abinda ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan masifa da dukkan asara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.